To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azumin Arfa da ya dace da ranar Asabar, malamai sun ambaci wannan maganar da dama kuma sun haɗu akan cewa dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi azumi ranar Asabar shi kaɗai, saboda kada a yi koyi da Yahudawa domin rana ce wadda suke girmama ta. Shi ne dalilin da ya sa ya ce kar a yi azumi ranar Asabar. Baya da alaƙa da abin da ya shafi ranaku na azumi waɗanda suka haɗa da azumi irin na kafara, azumi irin na nafila wanda mutum yake yi yau gobe ya sha, yau gobe ya sha, irin azumin Annabi Dauda kenan, ya sumu yawmun wa yafṭiru yawm, ya sha yau gobe ya sha. Duk wannan malamai sun yi magana akan cewa ya halatta ko da ya dace da Asabar ɗin kuwa. Saboda haka duk maganganun da ake ta yaɗawa cewa ba za a yi azumi a ranar Asabar ba saboda ya dace da ranar Arfa, wannan kusan rashin fahimtar ma inda aka dosa ne a cikin wato addini, ko kuma ƙila taƙaitacciyar fahimta ce da taƙaitaccen bincike shi ya sa mutum yake tsayawa akan wannan maganar. Amma magana ta ittifaƙi na malamai na duniya, Darul Ifta na duniya, sun tabbatar da cewa azumi ranar Asabar wanda ya dace da ranar Arfa, babu wanda yake inkarin cewa a yi shi ranar Asabar ɗin nan ko kuma a yi azumin nan na ranar Asabar wanda ya dace da ranar Arfa. Babu wanda yake inkarin wannan gaba ɗaya, ittifaƙin malamai. To amma an samu wani audio wanda wani malami a nan yake ta sanarwar cewa ba a yin azumi na ranar Arfa in ya dace da ranar Asabar. Wannan takaitacciyar fahimta ce. Kuma hadisin ma babu shi a Buhari, babu shi a Muslim, wanda ya magana hakan, wanda ya magana kan cewa ba a azumi ranar Asabar. Duk da yake hadisin yana da inganci, to amma babu shi a Bukhari, babu shi a Muslim. Kuma sannan maganar azumin ranar Arfa kowa ya sani, duk wani wato ainihin abin da ya tabbata na daga falala wadda ake tabbatarwa cewa a wannan azumin na ranar Arfa, Annabi sallallahu ya faɗa, domin yana ɗaya daga ciki kafiru sanatul madiya wal baqiya, yana kankare wato zunubi na shekarar da ta shuɗe da kuma wadda za ta zo zuwa gaba. Kuma Annabi sallallahu ya san da wannan Asabar ɗin ya faɗa haka, yayi itlaki, bai yi ƙaidi ba, bai ce ban da ranar Asabar ba ko kuma in ya kama ranar Asabar. Ba ka da dalili wanda za ka iya ƙayyadewa kai kuma ka ce banda in ya kama ranar Asabar. Annabi bai faɗa ba, sahabban Annabi ba su faɗa ba, sannan babu wani daga cikin magabata tabi'ai da tabi'ul atba waɗanda suka zo suka ce a'a in ya dace ranar Asabar ban da shi, sai waɗannan mutaakhiri na waɗanda suka zo daga ƙarshe, sai waɗanda suke faɗar cewa wai baya halatta a in ya dace da ranar Asabar. Ba inda suka samu wannan daga magabata. In dai bin salaf ne magabata, to ba wani magabaci da ya ce kar a yi haka, sai dai san rai kuma da abin da ya kama da wannan. Amma duk mutumin da zai yi azumin sa ranar Arfa a Asabar idan ya kama Allah ya kai mu, to ya daure ya azumin sa kada ya kasa a gwiwa, kuma in Allah yadda Allah zai tabbatar masa da lada. Wancan kuma da ake faɗa, malaman ma cewa suka yi karaha ne, karhanci ne na kilan an tambaye ka me yasa kake azumin, ka ce na nafila ne. Wancan na ranar Asabar ɗin shi shi kaɗai. To na nafilar da zaka faɗa ya dace kuma da ranar murna ko ranar jin daɗi na Yahudawa, to baka da dalili. To amma wancan in an tambaye ka me yasa kake azumi, ka ce a'a ina yin azumi ne dama rana ɗaya in sha goben aji, aka ce wannan babu komai. Ƙila ya dace da ranar Tasu'a, babu komai. Ƙila ya dace da ranar Ashura, babu komai. Ƙila wani ƙara'i ake bin ka zaka biya, babu komai. Ƙila bakance kai, babu komai. Balantana kuma ranar Arfa, wannan shi ma falala ce wadda ta tabbata mai yawa. Saboda haka a taƙaice duk mutumin da ya niyya zai yi azumi ranar Arfa, ya yi ƙoƙari ya yi azumi da izinin Allah, kuma Allah zai tabbatar masa da duk ladan da ya tabbata ga wanda ya azumi ranar Arfa. Allah ya ba mu muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.